Yau kimanin shekara 78 da kafa Majalisar Ɗinkin Duniya. Manyan ƙasashe a duniya irin su Amerika da sauran ƙasashe na Larabawa manya-manya sun ƙirƙiri wannan ƙungiyar ne 24 ga watan Oktoba shekara ta 1945. Ƙasashen duniya sun sa hannu a kan yarjejeniya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar 26 ga watan Yuli shekara ta 1945. Babbar hedikwatar Majalisar Ɗinkin Duniya tana a ƙasar Amerika a birnin New York. Kusan dukkanin ƙasashen duniya suna cikin wannan ƙungiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, banda ƙasa biyu irin su Palestine da kuma wannan ƙasa ta Sin ko menene take da suna. Ana amfani da yare guda shidda a cikin wannan Majalisar Ɗinkin Duniya: yaren Ingilish na Turanci, da yaren Larabci, da kuma yaren Spain, da kuma yaren Faransanci, da kuma Mandari, da kuma yaren ƙasar Rasha. Manufar farko ta wannan ƙungiyar na Majalisar Ɗinkin Duniya: wanzar da zaman lafiya da tsaron ƙasa da ƙasa, kare haƙƙin ɗan adam da samar da agajin gaggawa idan ana yaƙi a cikin wata ƙasa, tabbatar da dokokin ƙasa da ƙasa da samar da ci gaba mai ɗorewa a kowace ƙasa a duniya. Kuma tana da takamaiman iko a kan kowace ƙasa, irin sa ma ƙasa takunkumi da sauran abubuwan da suka shafi irin wannan. An ƙirƙiri Majalisar Ɗinkin Duniya tun bayan Guerre Mondiale na biyu domin wanzar da zaman lafiya a cikin duniya da kwanciyar hankali a duk duniya baki ɗaya. A taƙaice dai wannan shine tarihin Majalisar Ɗinkin Duniya. Duk da yarjejeniyar da take a cikin wannan tsarin na ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya, amma wannan ƙungiyar ba kowa ne take ma aiki ba sai illa 'yan uwansu Turawa, kamar yadda take a cikin ƙasar Amerika a tsugunne. To wannan ƙungiyar ba waɗanda take wa aiki illa su Amerika da kuma Faransa da sauran waɗannan ƙasashe na Turawa. Babban abin da za mu duba a nan tun a farko shine mu dibi yaƙin da ake yi tsakanin Falasɗin da ƙasar Isra'il. Mu ajiye yaƙin da ake yi tun baya-baya sama da shekara 40. Mu ɗauko wanda aka fara a kwanan nan, wata ɗaya da 'yan kwanaki ko wata 2 da aka fara shi. Ku kalli irin kisan kiyashin da ake wa al'umman ƙasar Falasɗin, amma Majalisar Ɗinkin Duniya tana kallo, tana kallo abin da yake faruwa. An shiga a cikin asibitoci, an kashe marasa lafiya, an banka ma asibitin wuta, an kashe yara ƙanana, an kashe mata, amma ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya ƙala bata ce ba. Ƙasashe na duniya da dama sun ba da ɗaruruwan motoci da agaji likitoci da agaji na abinci domin a je a kama al'umman ƙasar Falasɗin da suke a birnin Gaza. Amma wannan ƙasa ta Isra'il da take nan tana faɗa da ƙasar Falasɗin ta hana aje a kai wa ƙasar Falasɗin wannan agajin gaggawa. Ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya tana kallo, bata ce komai ba. Sakamakon me yasa bata yi magana ba? Saboda tana tare da ƙasar Amerika. Ai ƙasar Amerika ta ce tana goyon bayan ƙasar Isra'il, 'yan uwansu Yahudawa. Mu aje wannan al'amarin, mu dawo a nan gida Afirka, mu kalli ƙasar Mali abin da yake faruwa. Sama da shekara 10 wani abu, ƙasar Mali tana cikin al'amarin da baya da daɗin kallo, suna yaƙi da juna. An zo a cikin ƙasar Malin ma ana so a fitar da wata ƙasa mai suna Azawad. Wannan ɓangaren akwai 'yan ta'adda da dama. Wannan ɓangaren na Azawad matattara ce ta 'yan ta'adda, matattara ce ta Turawa 'yan ta'adda waɗanda suke ba 'yan ta'adda makamai suna rikita mana Afirka, musamman ma a yankin Sahel tsakanin Niger da ma Najeriya da Burkina Faso da kuma sauran ƙasashen irin su Mali. Bayan Mali ta share sama da shekara 10 wani abu tana yaƙi a cikin ƙasarta, 'yan ta'adda sun ƙi ƙarewa. Sojawan da suke riƙe da ƙasar Mali sai suka buƙaci da wannan ƙungiyar ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ba da waɗanga manya-manyan motoci, ku kalle su, da manya-manyan sojawa da manyan makamai domin su taya ƙasar Mali da yaƙi da 'yan ta'adda. To ƙasar Mali sai ta buƙaci da wannan ƙungiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ta bar musu ƙasa, ba sa buƙatanta. Suka yi suka yi akan lalle suna so su zauna a Mali su taya Mali da yaƙi da 'yan ta'adda. 'Yan Mali suka ce ba sa so, aka ba su wa'adi. Bayan an ba su wa'adi nan a cikin kwana satin da ya gabata a cikin wannan wata da muke na Nuwamba yanzu, ƙasar Mali ta samu dama ta riƙe yankin Kidal. A cikin yankin Kidal ɗin nan aka nuna mana wani rami wanda aka samu, wanda wannan shine ramin matattarar 'yan ta'adda. Wannan ramin sai ka yi mamakin ma ta yaya ne ma aka gina wannan ramin. Wannan ramin shine zaka shiga kai yankin Niger ko ka shiga kai yankin Burkina. Abin in ana gaya maka ma ba za ka yarda ba ma.
Ba za ka yarda ba, saboda waɗannan Turawan suna yaƙi ne, suna aiki ne da manufarsu, su suna tada muna da hankali domin su nemi arzikin da muke da shi a cikin ƙasashenmu na Afirka. Babban abin da zai ƙara baka mamaki game da wannan al'amari, dama ƙasar Mali ta kori Faransa a cikin ƙasarta. An yi rigima tsakanin Faransa da Mali akan wannan kora. Amma duk da haka sai da ƙasar Faransa ta fita daga cikin ƙasar Mali saboda bayan da za ta yi. Amma yanzu kuna gani da aka zo aka kori waɗanga ƙungiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a cikin ƙasar Mali, gashi nan 'yan Mali sun samu nasara, sun riƙe ƙasarsu gaba ɗaya. Amma da ba sa riƙe daga cikin 'yan ƙasarsu, sai dai 'yan ta'adda suke riƙe da wani yanki na ƙasar, su kuma da suna riƙe da wani yanki na ƙasa. Sannan mu yi babban waiwaye zuwa a ƙasar mu ta Nijar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana wakiltar duniya ne gaba ɗaya. Nijar tana cikin wannan ƙungiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Babban abin da zai baka mamaki, a Nijar da aka yi juyin mulki, 'yan ƙasa da fifi da fifi, 'yan ƙasa ɗaruruwan mutane suna fitowa suna nuna goyon bayansu game da wannan juyin mulki da aka yi a Nijar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta gani. Amma lokacin da aka tashi yin wannan taro na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ake yi duk shekara zuwa shekara, Nijar da ta tura wakilinta, Majalisar Ɗinkin Duniya ta hana yayi magana. Ba don komai ba, saboda Majalisar Ɗinkin Duniya tana tare da ƙasar Faransa, ba za ta bari ta yi Faransa kuskure ba. Aka hana Nijar ta shiga cikin wannan taron. Da sauran manya-manyan taro da ake yi na duniya, ba a bari Nijar ta je ta shiga cikin wannan taron ba saboda Faransa ta hana. Majalisar Ɗinkin Duniya tana tare da ƙasar Faransa. Bugu da ƙari, an rufe ma Nijar iyakokinta gaba ɗaya. An sa ma Nijar takunkumin da duk duniya ba ƙasar da aka taɓa sa shi. Baya daga cikin wata doka a duniya wadda za a sa ma Nijar irin wannan takunkumi. Mutane suna a gidan asibiti ba magani, aka je aka ɗauke wuta, wadda wannan wutan yarjejeniya ce ta tsakanin ƙasa da ƙasa, ba yarjejeniya ce ba ta tsakanin wata ƙungiya da wata ƙungiya, aka ɗauke wannan. Sannan kuma a ƙasar Nijar an hana a shigo da magani. Ko yaƙi ake yi a ƙasa, ba a hana a shigo ma ƙasa da magani ba. Amma Majalisar Ɗinkin Duniya tana kallo an kulle ma Nijar kuɗinta, an hana ma Nijar a shigo mata da magani, ana tura mata 'yan ta'adda. A zahiri gashi akwai hujjoji, amma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙi ta yi magana saboda suna ma junansu aiki. Bayan wannan hujjojin da na zo na kawo muku, wani hujja ne kake so a kama wanda zaka gane cewa waɗannan Turawan ba sa son ku? Allah ya sa mu dace. Kar ku manta ku danna mana alaman like da kuma ƙararrawar sanarwa. Na gode.